Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda muka yi muku alƙawari, kuma yau Allah ya nufe mu da cika alƙawarin da muka yi muku a baya, wanda muka zo muka sami Sha'aibu Shaho a wannan hira da muka yi muku a wancan kare. A wannan hira da muka yi muku kuma a daidai inda muka tsaya. Za mu karɓo a daidai inda muka tsaya, kuma insha Allahu rabbi za mu ɗora wannan hira, sannan kuma mu samu kuma wasu hirarrakin waɗanda za su biyo baya. Amma kafin in ce komai, yanzu zan ba Sha'aibu Shaho yawa masu saurare sallama, ya ƙara gabatar da kansa. Malam Sha'aibu, bismillah.
Salamu alaikum jama'a. Ni ne Sha'ibu Shaho, waken gizo mai gaggawa. Jama'a, assalamu alaikum.
To, kun ji wato Sha'aibu Shaho da Allah ya yi ya kawo mana ziyara, ko in ce muka gayyato shi muka zo wannan guri da shi, kuma alhamdulillahi gashi ya zo wa mutane sallama. To Sha'aibu Shaho, akwai hira wacce muka fara muka tsaya a kanta, wacce shigar mu garin Kafancan.
Allahu
Yawwa, da muka shiga garin Kafancan, a inda muka tsaya, wato akwai lokaci da ka ce an je kun shiga gidan dambe, sai aka ɗauko wasu wanda za su zo aka kai su gurin wani kuturu. To amma dai bayani a bakinka zai fi daɗi don inda muke so mu tsaya. Ya labari yake?
Bismillahir rahmanir Kafancan kafa uku mai wuyar higa ga Bahaushe.
To, a bismillah.
To, abinda yake faruwa a nan, muna dambe dai a Kafancan.
Na'am. Na'am.
To, waɗansu ba sa son na.
Na'am. Na'am.
Da ba sa so na, da yake na yi ɗauki ɗaiɗai, sai suka je Sokoto aka ɗauko Lawalin Bela da Audi Shuri don su zo su kashe ni. To mu ba mu sani ba. Shikenan, kwanan su 4 ana ta musu aikin malanta.
Na'am.
Sai bayani ya zo ya samu sarkin fawa.
To.
Da bayani ya zo ya samu sarkin fawa, aka ce yau ku za su zo fili za su yi damba da Sha'ibu Shaho.
To, su Lawalin Bela kenan.
Da Lawali da Audi Shuri.
To.
To kai sarkin fawa ya ce daga Ladima, zo mu tafi.
To.
Ya yanka shanu, ya ce da madaki ya lura da naman nan yana zuwa. Ya ɗauke ni a mota muka tafi fadan ka goma can wajen kwai. Ingila Jaba. Da muka je, ya ce da wani kuturu, malam, gurin ka muka zo, kaji kaji ana so a kunyata mu a filin dambe. Saboda wannan yaro na ne yana tahe, amma ana so an ɗauko waɗansu mutane don su buge shi. Ya zamanto in suka buge shi ya kunyata mu ma mu kunyata mu iyayen gidan nashi. Sai kuturin ya ce in Allah da ba za ku kunyata ba.
In ji kuturin.
In ji kuturin.
Na'am.
Shikenan ya ce to ku je ku so bakin ɗan akuya. Aka so bakin ɗan akuya aka yi aiki. Da aka aikin nan sosai, ya ce ku tayi ku tafi. Har ka ce to me za a bare, ce a ku tayi dai ku tafi. Wannan yaro ba zai kunyata, kuma za ku kunyata in Allah kowa ya kama ku idan ba da shi a gurin.
Na'am.
Sai da fili ya cika sannan na higa filin dambe.
To.
Lawwale yana ta zirga zirga, ya nan ya zare ya zare, yana ta kirari. Sai ga na zo ya kama tafi.
To.
Da aka kama tafi, yan kallo da makiya suna yi, masu ƙaunata suna yi. Shikenan Lawwale nan ya nan, ina tsaye ina kallon ni dai a fili. Sai dan Isa dan Makaho. Sai gwamma ta ce ga Sha'ibu Shaho ya zo, mata Isa dan Makaho.
To.
Sai Isa dan Makaho ya hau kiɗa na.
To.
Da ya hau kiɗa na, hinima ne tsalle na da fili na kama kirari.
To.
Ina taku ɗaiɗai. Ina shan alwashi. Ina shan alwashi. Ina shan alwashi. Ina kirari na. Hilawale Bela ya zo ce abokina sazari ce sazari mai zama ya guri ya kauɗe da ihu. To da inna Allah ya taimako muka kwanta. To shi ya yi rufa a kaina don ya fi ni girma sosai. Sai na zama kamar ɗan tsako a gaban shi. Da Allah ya taimake na samu haƙarƙarin, sai na ɗan ƙara min hannu. Sai bani baki, sai na samu bakin, sai na ƙara min sarabi, sai na kifar da shi.
To.
To shine muka zagaya muka samu kuɗi, muka samu kuɗi sosai daidai gwargwado. To daga nan Inu ɗan Cena ma yana filin.
Yana filin a lokacin.
Shi ma ya yi damba da Lawal Bela a lokacin.
Shi ma.
Shi Inusa ɗan Cena. To me yake faruwa? Ranar ba mu damba da Audu Hiri hewa he gari. Shi kuma muka yi turmi uku bata kaya ba.
To.
Ban kashe shi ba, bai kashe ni ba. To daga nan sai suka nannaɗe nasu, sai suka bar garin.
To.
Sai suka bar mu kuma a gurin.
Sai suka bar garin Kafancan.
Suka bar garin Kafancan. Ni kuma ina nan a gurin. To daga garin Kafancan da muka tafi mu kuma, sai muka tafi Wannan gari Huntuwa, gidan Shata.
Gidan Shata.
Yawwa. To can kuma muka je muka yi dambe da mutane a wajen.
To Sha'aibu, da Allah ya sa kuka tafi kuma can Huntuwa gidan Shata. To dama shi Shata misali a ce gida ne da shi muhimmi wanda ya ajiye kawai 'yan dambe ne misali suke zama a gidan, ko kuma ya abin yake?
A duniya ba wasan da yake so ya gani irin wasan dambe. Shi Shata. Musamman yake ba da mota je a ɗebo a sato 'yan dambe. To idan ka zo dama ana yake a nan gidan dutse a Huntuwa. Ana yake dambe.
To Sha'aibu, mun ga cewa dai Shata, duba da mun ga Shata mawaƙi ne, kuma mu dai a tarihi ba mu ji kamar a ce Shata yana kiɗan dambe ba, ni dai ban sani ba. Ya Shata yana yin kiɗan dambe ko baya yi?
Zama yake yana kallon dambe kuma yana ba da kuɗi. Idan kai gwaninta zai ba kuɗi, amma ba kiɗan dambe yake ba, ba kuma waƙa dambe yake ba. Sai dai shi yana da supporter a harkan dambe. Yana son dambe sosai inda ya kamata.
To Sha'aibu, shi Shata kamar wanne 'yan ɓangare ya fi so?
Ai duk wanda ya gwaninta yana ba kuɗi. Amma ni ana gani ya fi son 'yan arewa.
Ya fi son 'yan arewa. Wato ɓangaren arewa ya fi so. To, alhamdulillahi Sha'aibu, wannan hira da muka taho yanzu muka ɗan ƙarasa ta a wannan guri, sannan akwai wasu muhimman wasu tambayoyi da muke da su wanda muka zo da su za mu yi maka, wato Sha'aibu Shawo, a duba da cewa da muka yi mun ga cewa a harkar dambe kun gajiya, kuma ga yau ma yanzu Allah ya yanzu kuna raye kuma kuna ganin abin da yake ciki daidai da kun riga kun daina. Kuma yanzu Sha'aibu Shawo, akwai wata tambaya da in ban manta ba a baya ta farko wacce zan fara maka. Mutane sun ce a yanzu wai ka yi shekara nawa da barin dambe?
To ni dai ina ganin shekara ta da barin dambe ya kai shekara ɗaya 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 zai kai ya wuce 30.
Ya wuce 30. Ya wuce 30 da barin damben ka?
Eh, ya wuce 30. Dan ina jin zai kai 35 da barin dambe na.
Zai kai shekara 35 da To akwai dama da yawa wanda suke ɗanyo comment suke cewa a tambaye ka ka kai kamar yaushe da barin dambe.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
To yanzu akwai tambayoyi muhimmai wanda muke so za mu yi maka akan wasu 'yan dambe wanda muka ware, kuma insha Allah rabbi yanzu bari mu ɗauko su kamar yadda muke gani. Bismillahir rahmanir rahim.
Idan na sani zan yi bayani. Ba sani kuwa zan ce ban
Eh, dama in Allah da akan wannan 'yan dambe wanda muka shirya za mu yi maka tambaya a kai, in Allah ya sa a ce kana da masaniya a kansu sai ka ɗan ba mu tarihi da kuma labari a kai. Yanzu na farko wanda muke so za mu fara ɗaukowa, muke so mu ma tambaya a kansu wanda muka waro dai akwai mutum biyar. To amma a cikin na biyar ɗin nan yanzu mutum ɗaya ne wanda muke so mu ɗan ji tarihinsa a gurguje, shi ma mu ji wanda ko da na minti ɗaya ne, sai mu koma kuma kan na biyu. Akwai ɗan Dunawa. Ba mu sani ba cewa Sha'aibu ka san wani abu daga cikin ɓangaren damben ɗan Dunawa a lokacin, shine muke cewa za mu yi tambaye ka, masu saurare za su ji a bakinka.
Eh, hi ɗan Duna mai gidana ne. Kuma ɗan hihi ne abokina, dalilin da yasa ya zama mai gidana. Amma iyayen gidana shi ne Kure da Alhaji Baban Kure. Shi ɗan Duna shi ko da wani lokaci ka zo ka ce ka zo gurin Baban Sani mai dan shi a shirye yake da kai. Baya gudu, ba ja da baya. Yau shi ɗan Duna.
Shi ɗan Duna.
Yawa, ɗan Halima Mayanci ya bani labarin da kyau. Yawwa. Ko da wani lokaci in ka zo ka ce Baban Sani mai dambe a shirye yake za ku yi dambe. Shi ko Shago sai ka kama yi dambe ya ce ba zan ba he rana kaza kuma zan kai, kuma zai kai kan.
Zai in ya ce zai bige mutum kuma zai bige mutum, amma kuma sai dai ya sa wa mutum rana ya ce sai rana kaza za mu yi dambe da kai. To kamar akwai wani abu wanda ake cewa wai nema, to kamar a ce sai yayi nema kenan sannan.
Wannan hi Allah ya alam, wani abu dai na hide. Sai da ni ban san ba mai ta ba mu tsaya mun yi na ga damban shi ba. Daga yi haɗan Duna, amma dai tarihi ni ma na samu.
Ok, ka samu tarihin su a kai. To yanzu misali mu ɗauke misali ta maganar shi ɗan Dunawa, mu dawo kan Kure. Kure, kaga damban Kure Sha'aibu, ko kuma shi ma dai kaji tarihinsa ne ko a
Ga damban Kure kuwa. Sun yi damba da mai gidan sama. Ya kai mai gidan sama. Sosai shi Kure.
To ya Kure yake a fagen jarumta idan ya fito game da filin dambe?
Ai Kure madambaci ne kin ƙara kuma ba gudu ba ja da baya. Shi Kure.
To Sha'aibu, Kure zaka iya gaya mana dan wani gari ne?
Dan mutanen Daura ne. A ƙasar Daura yake. Da hi da Alhaji Baban Kure. Eh, ƙwarai kuwa.
To Sha'aibu, misali akwai 'yan dambe wanda Kure ya dinga yin dambe da su, kamar su wanda ɓangare ne za mu ɗauko can sama sama ne ko tsakiya tsakiya ko irin sigan su mu ce Mamman Raba Gaddama ko su ɗan Cana ko duk ya wuce nan?
Ah, Ina ya ninka, na ninka wani, ai kakannin kakannin su ne wannan. Shi Kure. Shi Kure yana damba da kamar su Mai Gidan Sama, su Ɗan Kutubi, Gudurawa kenan.
Eh, Gudurawa.
Yawwa. Kuma su dai kamar dai manya manyan yan damba, duk abokan damban ne da shi da Baban Kure. Duk abokan damban ne, dan shi Baban Kure uba ne a wajen Kure. Ana ce Alhaji Baban Kure.
Gaskiya ne.
Kaji.
To Sha'abu, misali mun ga cewa kamar yadda kai bayanin Kure, akwai kuma Dogo Miko. To shi kuma Dogo Miko, yaya jarumtarsa take a filin fage da yin wasa da yayi, shi ma muke so ka dan bamu labarin.
To, na da kutun kun bauna. Na Delu mun zo Kano mun kai mai gidan, mun kai ya kai Mai Gidan Sama. Da ya kai Mai Gidan Sama, sai muka tafi Azare. Muka yi dambe, ya sake bin shi can. Ba a yi damba nan ba. Sai aka tafi Madara. Buri Kano ko da sandan yan gunda. A nan ya kai Mai Gidan Sama. Sannan sai Ɗan Kutubi ya kama shi. Sannan ya kai Ɗan Kutubi. Dama tare suke da Mai Gidan Sama shi Ɗan Kutubi. To sai da suka tsaya suka neme shi tsawon shekara guda. Da suka ne aka zo nan Kano suka yi dambe da Ɗan Kutubi. Ɗan Kutubi ya kashe Dogo Miko. To daga nan kuma Dogo Miko Allah ya kawo ƙarar kwana, ya tafi lahira. Tayi.
To a wannan damban Allah ya kawo ƙarar kwanansa ko kuma sai
ba gurin ya mutu ba, a asibiti ya rasu.
Ok, a asibiti ya rasu.
An kai asibiti. Ya fara mai kasan zuciya.
To Sha'abu, misali shi Dogo Miko a lokacinsa akwai wanda zai fito fili ya ce kamar a ce za mu ga cewa 'yan damba sun fito, wani za a ce baya son damba da wani, yana jin tsoron shi saboda yanayi a wannan lokacin, ya za mu ga wannan abu?
Ai shi Dogo Miko baya shakka. Baya shakka. Dogo ne mai wuhiriya kuma madambaci ne sosai. Shi ne zai kira ya ce, "Yaro, ja sa'an ka hana ka. Ni kwan yi zari a banni." Yawwa.
To a lokacinsa baya ma damba da sa'ansa kenan.
Baya yi da sa'an yi. Eh, amma an kama za ku yi. Eh. Kai shi na Delu.
To alhamdulillahi, masu saurare dai kun ji mun dan taba hirar wato Dogo Miko, kuma yanzu akwai hira wacce za mu kuma tabowa a cikin ragowar kamar mutum biyu wanda muke so su ma mu ji dan tarihin su a gurin ainihin shi Sha'abu Shawo. Sha'abu Shawo, ba mu sani ba cewa a baya lokacin da aka cikin damban nan, ko mu ce lokacin ku, ko mu ce bayan ku, ko mu ce kuna tare, Gundumi, ya jarumtar Gundumi take a filin dambe?
Ai Gundumi madambaci ne na kin karawa. Eh. To amma kuma ka san makahin maza maza kan kai shi.
Haka yake.
Yawwa, makahin maza, duk mutum da kai ya ce shi yana dambe ba zai bai faɗi ba, ƙarya yake. Idan ba mai damban ba ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. Gundumi madambaci ne. Amma akwai yaron mu guda ɗaya da ya kai shi. Dan Inusa dan China. Ya kai shi ba shakka. A gani. Shi ko Gundumi idan ana damba yanzu, idan ya gama ya damba ɗaya biyu, sai ya gudu ma ya bar gurin. Sai ya nufi ko Nijar, ko ya nufi Sokoto, ko ya nufi Lagos, duk yana yin wannan. Eh, amma madambaci ne gaskiya. Gundumi.
Wato ya bada akwai jarumta sosai.
Ya bada gudunmawa a harkan da sosai, ya yi jaruntaka ba wasa ba. Eh.
To Shabu, duba da dai yanayi kuma da muka yi magana a kan ƙarashin waccan hira, kuma Allah ya taimake mu muka zo muka ƙarasa, akwai kuma ɗan Halima Mayanci.
Allah akbar, oga oga oga. Allah ji kan oga idan ya mutu, in ko bai mutu ma Allah ya da kwana, mai gidana ne. Dan Halima Mayanci. Dan Halima Mayanci ba gudu ba jawa, madambaci ne na kin karawa. Ko da wani lokaci kace dan Halima Mayanci. Madambaci ne na kin karawa. Shi kuma baya tafiya da ragon mutum.
To.
Eh. Madambaci ne. Shi mutum Mayanci ne.
To Sha'aibu, misali mun ga cewa kamar da duba da ka faɗi jarumtarsa da waye da sauransu, kuma kuna tare da shi a lokacin da ake yake wannan dambe, Sha'aibu, a gabanka wani kisa ne ka taɓa gani wanda aka yi wa ɗan Halima Mayanci wanda kai kanka baka ji daɗi ba a ranka?
Eh, ni dai ban ga kisan da aka mishi ba. A ce gashi an kai shi ya ga wani hali, amma hakikanin gaskiya na ga ya karkahe. Eh.
Wato shi baka taɓa ganin an bige shi?
Amma ana kai yin. Amma ni dai idanuwa bai gani ba. Eh. Haji.
To yanzu Sha'aibu, a lokacin da kuke harkar dambe kuma kuke waƙe, ake muku waƙa ta kiɗa da dambe, akwai makaɗan dambe, wani makaɗa ne wanda kuka yi zamani da su?
Mun yi zamani da ɗan makaho.
Mun yi zamani da ɗan ƙwairo. Mun yi magani da Tiyayyau, mun yi zamani da Tiyayyau, mun yi zamani da Usain, shi Usain ma daga baya ne.
Shi Usain wanne kenan?
Usain dan mai kotso wannan.
Okay, Usain dan mai kotso.
Zamani da shi. Mun yi zamani da Sarki Abamu. Mai gidan Wakala. To shi ne muka yi zamani da su.
Na gidan Wakala. To shi Sarki Wakala, Allah ji kare shi, bai zo ya same ku ba ma a lokacin?
A mun yi dambe ai makaɗin mu ne sosai.
Wakala ko?
Eh. A shi yana wazirin Sarki Abamu ne.
Sarki Abamu. Shi kuma Sarki Abamu shine mai gidan Wakala.
Mai gidan Wakala.
Eh.
Eh.
To, Sha'abu, misali.
Wakala yana da ido ɗaya.
Eh. Shi ma dai Wakala Allah ya masa rasuwa a ba da daɗewa nan, ko ya tafi kusan shekara 10 za mu ce da rasuwar Wakala. To Sha'abu, misali a wannan lokaci da wannan makaɗa, akwai makaɗan da suke bubuga muku kiɗan, wannan makaɗi ne ka fi jin daɗin kiɗansa?
Ɗan Makaho. Isa ɗan Makaho. Dan ko ban yi ne dan bai ne ɗauko kiɗa na sai na tuɓe. Eh. Ko ban yi yin damba ba, idan Isa ɗan Makaho ya ɗauko kalangu ne ya miƙe tsaye ya da kar.
Eh.
In dai na yi takina ne, wallahi ne tsalle ko daga ina kina dira fili. In dai ina gurin.
To yanzu Sha'abu, shi Isa ɗan Makaho zaka iya ga mana ko na wannan gari ne?
Eh, gaskiya ba zan iya cewa ga garin ya, amma na dai na san mutum wajen Zamfara nan ne.
Wajejen Zamfara. A nan yake?
Eh, ƙwarai kuwa.
To, Sha'abu, alhamdulillahi, masu kallo, kamar yadda kuke kallo dai Sha'abu Shaho ne, kuma kun ji yadda muka tattauna da shi a wannan lokaci, muka hira da shi da ƙarshen hirar mu wacce kuka biyo mu bashi, kuma Allah ya sa muka ƙarasa wannan hira. Kuma yanzu ga mu ga Sha'abu Shaho, kun ji 'yan tarihe tarihe da muka samu a gurin Sha'abu Shaho. Kuma yanzu Sha'abu, akwai masoyanka da yawa waɗanda za su so su ji tun a baya wayanda da muka hira da kai, wanda cewa ko da na ɗan kwambi ban zo mun ci gaba mun ƙarasa hira ba, za su dinga bugo mana waya suna cewa a zo a zo a yi a ƙarasa wannan hira. To me za ka ce wa masoyan?
To ni abin da zan ce masoyan ce Allah ya saka da alheri.
Eh.
Kuma na gode, na gode, na gode. Ubangiji Allah, in duk ɗan kasuwa ne, Allah ya ƙara jari.
Eh.
In ku ba ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, Allah ya raba da kujerar nan lafiya.
To yanzu masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, za mu rubuto muku lambar Sha'aibu Shawu wacce za ku iya neman sa, ko da Allah ya sa za ku kirawo shi. Idan kuka kirawo wannan lamba za ku nemi Sha'aibu Shahu kuma a cikin wannan lokaci wanda game da masoya, bismillah rahman rahim, game da masoya wayanda za su iya kiransa. Na farko za ku sa 081, sannan ku sa 40, sannan ku sa 55 guda uku, sannan ku sa 41, sannan ku sa 8. To idan kuka sa wannan, insha Allah rabbi za ku sami Sha'aibu Shahu, ko shi ko ɗansa da yake dai suna tare da ɗansa ko da yaushe a gida, in Allah ya soya. Da wannan ita ce lambar Sha'aibu Shahu. Za kuma mu kuma karanto muku ita, sai mu ce 081 sai 4 sai 0 sai 5 5 guda uku sai 4 sai 1 sai 8. Ga wanda ya sami kiran Sha'aibu Shahu, shi dai ƙofa buɗe take. Sha'aibu Shahu dai ya ba da gudunmawa a harkar wasan dambe, kuma ya zo ya ba da gudunmawa a harkar ba da tarihin dambe, wayanda da yawa za su so dama suna so su ji irin wannan tarihai ba su samu ba. Sha'aibu Shahu, ga 'yan uwa waɗanda suke nesa, waɗanda suke wayannan wanda za su ji wannan hira tamu da Sha'aibu Shahu, kusan dai Sha'aibu Shahu ya ba da gudunmawa ko a baya da wanda ba su manta da Sha'aibu Shahu ba, gashi nan dai za su iya kiransa a wayarsa, kuma insha Allah rabi da wanda yake tare da shi, wanda yake so zai iya masa alheri, zai iya kira shi a wayarsa ya same shi insha Allah rabi. To Sha'aibu Shahu, a ƙarshe me zaka ce wa duk sauran al'umma?
To bakin al'umma, Ubangiji na gode. Kuma Allah ya saka da alheri. Kuma wannan hali da ake ciki a ƙasar nan, Allah ya kare kowa da kowace fitina. Yawwa.
To yanzu Sha'abu, kafin mu rufe wannan hira tamu, ya kamata mu kuma jin a inda za mu tashi. Akwai wani gagarumin albishir da za ka yi mutane na wani gari shi kuma wanda kuka taɓa shiga aka sami abin nan, mu dan fara taɓa hirar, ko kuma tarihi ya tsaya daga iya wannan lokaci?
Akwai su.
To.
Akwai tarihin da muka yi Jos.
To. Ya shiga ku Jos?
Ai higan mu Jos, ni ban taɓa ganin ina yan dambe suka haɗu ba irin na Jos.
To.
Wannan fili ya cika, yi makaɗi yana ji da kai.
Eh.
Zai maka kiɗa ya ka ɗaga hannu ka ce ya saurara tukuna.
To.
Za ga mutum yana kira daga ga angula kan hi ya tsaya, kuma ga wani ga tattabara, wani ga walbela. To gurin ya haɗu, miyago sun haɗu, duk su mai gidan sama, duk wanda yake jin kan hi. Su Kure ne, su Alhaji Baban Kure, su Isa na gaba raƙun gabar ɗan Mamman, su mai joje Sama'ila, kowane mai jin kan ya haɗu a gurin nan.
Ya haɗu.
Ya haɗu.
Kuma an fito za a zo a buga wasa.
Kuma an yi wasan sosai. To daga nan ne da muka dawo, Shata ya ɗauke mu. Ya ce yana so mu je Hunto za a yi dambe. Mun to mun baro Jos. Mun to shine muka aka faɗi da moto, Bajo ya mutu. Kure ya karya a ƙafa.
Ta.
Ni ko na sauka ango ba zan tafi Kafancan ni kuma a lokacin.
Kafancan.
Eh, a lokacin ba. Eh, mun baro dan Banjas kenan. To ango ba ni na sauka zan tafi Kafancan.
To.
Su kuma sun to nan kamun zo Tudun Wada suka faɗi da mota, Kure ya karye. Bajo ya mutu.
To. Yanzu dai Sha'abu, wato za mu ajiye matashiya kamar a hiranmu, idan mun taso za mu ɗora, za mu zo mu ɗora ta a kan sauran garuruwa wanda kuka shiga kuka yi aka gwagwarmaya a harkar wasan dambe. Insha Allah.
Ai an yi damba a Sokoto.
To.
An yi damba a Huntuwa.
To.
Ka gane ko? An yi damba a Azare. To duk wannan tarihin su yana nan, wannan aka yi da wannan aka yi aka sha wahala da wannan muka bada wahala, duk akwai shi.
To shikenan, yanzu in Allah ya da duba da yanayin lokaci mun yi da wannan hira, insha Allah rabi masu saurare ku biyo mu, in Allah ya da za mu kuma samun lokaci mu dawo gurin Sha'abu Shawu mu kuma jin cikakken tarihe tarihe na ɓangaren dambe. Sannan kuma da masu saurare wanda za su turo da wato tambayoyinsu a gurin Sha'abu Shawu, muna nan muna sauraron su. Idan kun turo tambayoyin nan za mu haɗa alƙalma, za mu kuma dawowa, za mu zo gurin Sha'abu, wannan tambayoyi naku mu yi musu. Masu saurare mun gode, Allah saka da alkhairi. Ni ne Musbahu Kano YouTube naku, ina muku fatan alkhairi. Masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan gidan TV namu na Musbahu Kano YouTube TV, a ku ci gaba da kallon mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A ƙarshe kuma ina ƙara wa mutane jawabi ga duk wanda yake so a tallata masa hajarsa, ko ta ɓangaren sana'a ko ta wani ɓangare wanda yake harkokinsa na neman kuɗi, ya kirawo mu ya ba mu wannan talla, za mu tallata masa shi in Allah da a duniya a san yana yi da kuma eriyoyi inda yake, insha Allah rabbi. Ko ɓangaren sana'a harka, akwai tallaka talla da ake kawo mana na masu nama wanda suke fawa da kuma kai ko menene kake sayarwa, kakkare na abin da kake sayarwa, ka zo ka ba mu talla, za mu fito za mu tallata ka, kuma insha Allah rabbi za a neme ka in Allah ya so yadda za ka samu ciniki ba da yadda Allah, ba da wannan ɗinmu ba. Kuma muna wa masu saurare barkanku da biyo mu da kuke, kuma ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Alhamdulillah. Sha'abu Shawo, mun gode, Allah saka da.
Ni ne Sha'abu Shaho, waken gizo mai gaggawa. Jama'a mun gode, mun gode. Allah ya bar zaman tare.
Sha'abu mun gode.